بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin ku ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka ɗora kai tsaye. Za mu ɗora karatun littafin Mukhtarul Ahadithin Nabawiyya wal Hikamil Muhammadiyya, ta'alifin Ustaz Ahmad bin Ibrahim bin Mustapha Al-Hashimi. Za mu tashi safa ta 24, hadithi na 176. Ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ittala'tu ala aljanna, na leƙa cikin aljanna, fa wajadtu akthara ahliha alfuqara'a, sai na sami talakawa ne mafi yawan ahalinta. Allahu akbar, masu haƙuri da talauci da musibar yunwa da musibar tsiraici da musibar rashin kuɗin biyan buƙatun rayuwa da musibar rashin kuɗin magani. Allahu akbar, da wulaƙancin al'umma, saboda kowa ya ɗauko sharar shi kan talaka ne, al'adar mutane ce wannan. Ga haƙuri da ibada. Wa tala'tu 'ala nar, na leƙa gidan wuta, fa wajadtu akthar ahliha an-nisaa, sai na samu mataye ne mafi yawan mazaunanta, wal iyadu billah. Rawahu al-Bukhari. Ai ta istighfari, ai ta sadaka mataye, Allah ya mana rangwame. Atibil kalam, ka daɗaɗa zance. In za ka yi magana ka faɗi abin da zai faranta ran abokin magana ka. Wa qulu lin-nasi husnan, haka Allah ya ce, ku dinga faɗa wa mutane zance mai kyau. Wa afshi salam, ka yaɗa sallama duk inda ka zo wucewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa silil arham, ka sadar da zumunci. Wa salli bil layl, kai ta yin sallah da daddare, qiyamul layl kenan. Wan nasu niyam, alhali mutane na ta bacci. Thumma dukhulil jannata bi salam, sannan sai ka shige aljanna da aminci. Rawahu Ibn Hibban. Atfalul mu'minin, jariran mu'minai, mana irin yaran da suke mutuwa na 'ya'yan musulmai kankana kafin su kai munzulin wayau ma balle balaga, irin nan jira-jiran. Atfalul mu'minin, jariran mu'minai, fi jabalil janna, matuƙar dai ba a balaga ba, duk sun shiga cikin insha Allah. Fi jabalil janna, suna kan, fi ce mai ma'anar ala, fi jabalil janna, suna kan dutsen aljanna. Yakfuluhum Ibrahim wa Sarra, Annabi Ibrahim da Nana Saratu alaihi salam su suke renansu, hatta yaruddahum ila abaihim, har zuwa sanda zai mayar da su zuwa ga iyayensu, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Utlubul hawa'ija, ku nemi bukatu a wurin mutane, bi'izzatil anfusi, da ƙarfin rayuka. Kaka je kana marere cewa wai dan abaka, ana wallahi tallahi kaza, kana hada wani munafinci da wata ƴar kwalla, kana lankwashe murya, kana kaskantar da kanka, kakkai wannan. Eh, wani ma har ƙarya yake haɗawa ya saba Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah kai mana abuwa. Kawai ka ce assalamu alaikum, ranka daɗe, ina yini, ina gajiya, an tashi lafiya, mutan gida, wallahi na waye gari ba ni da abu kaza, na ce to bara in zo, wala Allah wurin ka kai a samu, ko wurin ku ku a samu, da abin da Allah ya sauƙaƙe a taimake ni, do Allah a taimaka in dai da yanda za a yi. Kawai shikenan, in za a baka za a baka, in ba za a baka ba ba za a baka ba. Fa innal umura, haƙiƙa al'amura, tajri bil maqadir, suna gudana ne da ƙaddarorin Allah. In Allah ya rubuta za ka samu sai ka samu. Lankwashe muryarka da ƙarairayenka da dubarbarinka da fulan ɗinka, za ka gama yin su, ba za ka samu ba, saboda mai ba haka mashiyar Allah da ƙaddara Allah ta tsara ba. Rawahu Ibn Asakir. Utlubur rizqa, ku nemi arziki, fi khabayal ardi, a cikin ƙarƙashin ƙasa, ku yi noma ko ku ƙwaƙulo zinare da sauransu, fetur, ƙarafuna, zuwa ƙarshe. Ma'adinai dai ga su na rututu sun haru kusan 10. Utlubul ma'ruf, ku nemi alheri, min ruhama'i ummati, daga masu jin tausayi na al'ummata. Wanda ka fahimci mai tausayi ne, to in ka ji ka matsu je kaurin shi, ka samu mai zuciya mai taushi, wanda ko bai baka ba zai faɗa maka abin da ranka zai sanyi, shi ma'aiki yake nufi. Ta'ishu fi aknafihim, sai ku rayu a cikin tausayinsu. Wala taqtulubu Min alqasiyati qulubuhum, kada ku neme shi daga wa'inda zukatansu suka bushe. Fa innal la'anata tanzilu alaihim, hakika tsinuwar Allah tana sauka ne a gare su, su wa'innan kenan ko. Shi ya sanya da kaji za ka ga fuskar ba annuri, harshen ba kyau ƙwarai da gaske, sai ka tashi da nadama kana me sanya ma ka zo wurin wani. Ya Aliyu, dama wannan hadithi ma'aiki alaihi salatu wassalam yana bayar da shi ne ga imami. Ya kai Aliyu, inna Allah ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki, khalaqal ma'rufa, shi ya halicci alheri, wa khalaqa lahu ahlan, ya halitta masa ahli, ya halitta masa masu yin shi kenan ko. Fa habbabahu ilaihim, ya soyantar da shi zuwa gare su, su dai suna so su ga sun yi alheri cikin al'umma. Wa habbaba ilaihim fi'alahu, ya soyantar da aiwatar da shi zuwa gare su. Wa wajjaha ilaihim tullabahu, ya fuskanto musu da maneman shi. Allahu akbar. Rigar ta yi daidai da wandan. Kama wajjahal ma'a, kamar yadda Allah ya fuskantar da ruwa, ilal ardil jadbati, zuwa ga ƙasa mai fari, litahaya bihi ahluha, domin ahalinta su rayu da shi. Yadda Allah ya saukar da ruwa ga ƙasa busassa suka haɗe, to haka Allah subhanahu wataala ya haɗa mabukata zuwa masu abun hannu. Inna ahlal ma'ruf fi dunya, haƙiƙa ma'abota yin alkhairi a cikin duniya, hum ahlul ma'ruf fil akhirah, su ne ma'abota yin alkhairi, su ne ma'abota alkhairi a cikin ranar lahira. Inda suka saba faranta ma al'umma, to haka ranar lahira Allah zai faranta musu. Shine ma'anar inna ahlal ma'ruf fi dunya, haƙiƙa ma'abota yin alkhairi a cikin duniya, hum ahlul ma'ruf fil akhirah, su ne ma'abota kwashe alkhairi a cikin ranar lahira. Rawahul Hakim an Ali. Utlubul ilma, ku nemi ilimin addini, walau bisin, ko da a birnin China ne. Fa inna talabal ilmi faridatun, hakika neman ilimi farilla ne, ala kulli muslimin, akan dukkan kowane musulmi. Innal mala'ikata, hakika mala'iku, tad'u ajnihataha, suna ajiye fuka-fukansu, li talibil ilmi, ga mai neman ilimi, rida'an bima yatlub, dan yarda da abin da yake nema. Rawahu Ibn Abdul Barr. Azhirun nikaha, ku bayyanar da aure, ba a yin aure a ɓoye, a bayyanar da shi kowa ya san wane ɗan wane ne ya auri wance ɗiyar wane. Wa akhful khitbata, ku ɓoye nema, wajen neman auren sayawa ake a rufa, a ta dukunkunawa hankali hankali har so ya tabbata tsakanin maneman ma'auratan, har lamari da ya kankama. In aka sanya ranar ma in mai tsawo ce a yi shiru, ya rage wata ɗaya ko abin da ya kama da haka sai a bayyanar. Saboda me? Saboda manzon Allah dai ya faɗa mana a hadisin da ya gabata, bayyanar da al'amari na alkhairi tashin farko to akwai mashakil. Rawahu Dailami an Ummi Salama. U'budillaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kai kana ganin shi, kamar ga ka gashi, ai ko zaka tsefe ibadar, za ta yi kyau, za ta yi fresh. Wa udda nafsaka fil mauta, ka lissafa kanka a cikin mamata wa'inda za su mutu a yau, ka dinga kaddartawa fa hada kai a ciki. Hakan zai sanya ka aikata alkhairai rututu, ka guji saban Allah masu yawa. Wa iyyaka wa da'awatil mazlum, ka shaidinka da addu'o'in wanda aka zalunta, ma'ana kakka yadda ka cuce shi balle ya fusata ya addu'a. Ka guji haƙƙin al'umma, shi ake nufi kawai. Fa innahunna mujabatin, domin addu'o'insu karɓaɓɓu ne. Wa alayka bi salatil ghadati, na umarce ka da yin sallar safiya, tace asubahi, wa salatil isha'i, da sallar isha'i, fashhaduhuma, ka halarce su. Falau ta'lamuna ma fihima, da a ce kun san ladan da ke cikin su, la ataitumuhuma, wallahi da kun zo gare su, walau habwan, ko da da jan jiki ne. Rawahu Tabarani. U'budillaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kai kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu, idan ka zamo baka ganin shi, fa innahu yarak, hakika shi yana ganin ka. Ka isu da kallon da yake maka, sai ka kyautata ibadar, ka gina ta. Wa hasub nafsaka ma'al mauta, ka lissafa kanka tare da mamata. Wattaqi da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha mustajabatun, hakika ita karɓaɓɓiya ce. Rawahu Abu Na'im. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali azim. Kar a manta mana da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.